Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 45.
Me yasa Momi ta ce ni ba ni da baba? Idan shi babana ne, me yasa bai zo ba shekara da yawa? ‘Yan makarantarmu suna min dariyar sunana, suna cewa ni ba ni da baba.
Tsawon lokacin nan neman ki muke ta yi da Emily, ba mu san inda za mu gan ku ba. Sai a yanzu da Aliyu ya zo da ke. Wataƙila shi yasa ya zo da ke saboda ya nuna miki mahaifinki.
Ina son na yi magana da shi.
Ta sauka daga kan kujerar ta nufi inda wayar Aliyu take, ta ɗauka ta miƙa a Turhan.
Ka kira shi.
Turhan ya karɓi wayar ya riƙe, har sai da Ammi ta ce kira mata Aliyu. Kamar zai musa, sai kuma ya taɓa namba Aliyu ya saka a handsfree. Yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe tsabar baƙin ciki. Hello, my beautiful angel.
Uncle Aliyu, wani ne a nan gidan yake cewa shi ne babana da wata tsohuwa a nan gidan da wannan matar ta kawo ni. Wai gaskiya ne? Tun ranar yake cewa shi ne mahaifina, kuma yana kama da ni.
Aliyu ya yi shiru na ‘yan daƙiƙu. Eh, mahaifinki ne.
To me yasa mami ta min ƙarya ta ce ba ni da baba?
Saboda ta yi tunanin ya rasu ne. Ba ta son ta faɗa miki ki shiga damuwa, shi yasa take faɗa miki haka. Amma yanzu mun gane yana da rai, shi yasa aka kawo ki nan. Don ki san shi kuma ki saba da shi. Don haka ki zama yarinyar kirki. Ki riƙa jin magana, kar ki ce za ki tsiwa, kin ji ko?
Ba za ka zo ka ɗauke ni ba?
Zan zo, amma sai kin kwana biyu kin saba da shi tukunna, sai yanzu in ɗauke ki. Ba na san kina son uba ba? Kina son canza sunanki ki haɗa da na mahaifi? To daga yanzu zai canza.
Ba sunanka kace za ka saka min ba? Ni ba na son sunan wannan, ni ba na son shi, ni kai nake so. I don't want this old woman and her son, kai nake so da mommy.
Ita dai bata saba da su ba ne. Tana son uba, amma ta fi sha'awar a ce akwai wanda ta sani a kusa. Oke, za mu zo ai, amma sai kin yi biyayya kin zama yarinyar kirki. Ba na son rashin kunya da tsiwa. Idan kina yi musu fushi ba zan zo ba, amma idan kika zama yarinyar kirki zan zo.
Okay, I'll be a good girl.
Yauwa, I love you. Can you say you love me back?
I love you. Ka zo da sauri.
Okay, bye. Turhan ya karɓe wayar ya datse kiran. Ko da bai iya duka yaren Turanci ba, ai yana jin abin da yake faɗa kuma ya fahimci komai. Kamar zai buga wayar da ƙasa, sai kuma ya daure ya saki murmushi ya miƙa mata wayar. Sai ta ƙura masa ido tana kallonsa. Ya ɗan rage tsawo ya duƙa daidai ita. Sai ta matsa jikinsa ta kwanta ya rungume ta. Sai ka zauna a gurin. A kowane saka sai ta ɗaga kai ta kalle shi ya kalle ta, tana kuka mai ƙarfi.
Ta ce zan faɗa wa 'yan makarantarmu ina da baba. Zan tafi da kai zan nuna musu. I hate mommy. I hate her.
Hawaye ya cika idon Turhan. Dama Ami tuni ta fara zubar da nata. Ni ma zan faɗa a family ina da ‘ya, ina da kaso a jinina. Zan baki duk wani gata da kika rasa, Fatima. Ki yi haƙuri na zo a makare. Ami ta share hawayenta tana murmushin farin ciki. A yau za ka ƙara sanin muhimmanci na, Turhan. Za ka san abubuwan da ake kira da iyaye. Za ka san sha'anin ‘ya'ya. Ta ɗauki jakarta ta fice daga ɗakin tana ƙara shanye hawayenta. Sai da ta fito sannan ta sanar da direba. Ya fito ya same ta ya buɗe mata mota ta shiga. Ta zauna kenan wayarta ta yi ringin, sai ta ciro wayar daga jakarta ta duba. Ta ga baƙuwar lamba ce. Salamu alaikum. Mai kiran ta amsa mata ta ɗaya ɓangaren sannan ta gabatar mata da kanta. Suna na Hajiya Barakat, amma yara suna kirana da Mama Barakat. Masha Allah, sai dai ban gane ki ba. Eh to ba mu taɓa yin magana ba, ba lallai ki saurin gane ni ba. Ni kishiyar Baba Kamila ce, matar Aliyu, abokin ɗanki. Ok, to, lafiya? Ba lafiya ba. Ina son mai magana da ke ne akan Emily da kuma ‘yarta Fatima da take gurinku. Ina sauraron ki. Ba magana waya ba ce, ina son ganin ki ne. Za ki iya zuwa gidana zuwa anjima, yanzu dai ina hanyar tafiya wani guri ne. Idan za ki taso sai ki sanar da ni sai in kwatanta miki. To shi kenan. Ami ta sauke waya tana mamakin kira. Zuciya tana raya mata watakila Kamila tana son ta karɓe Fatima ne, ta maida ta gurin Emily saboda Aliyu. Ko kuma dai wani abin ne ya faru, tunda Allah kaɗai san me ya fara Kamila ta kawo yarinya ba tare da izinin Aliyu ba. Haka dai Ami ta yi ta sake-sake har suka isa gidan Ummi. Ummi na falo tana gaisa da mutane ‘yan uwa da abokan arziki da suka zo yi mata jaje, sai ga Mama Baraka ta shigo falon da sallama.
Tare da rakiyar yarinyarta ta biyu. Ummi na ganin ta ta ɗan ɗaure fuska kaɗan, don ta san zuwanta ba zai wuce saboda Kamila ba. Sama sama suka gaisa da Ummi, sai Ummi ta mai da hankalinta gurin sauran baƙi, bata sake bi ta kan Mama Baraka ba. Har sai da Mama Baraka ta gaji da zama ta ce, "Hajiya, gurin ki na zo." Ummi ta mai da hankalinta gurinta, sannan ta miƙe tsaye ta nufi wani ɗakin baƙi da ke falon, ta shiga tana faɗin, "Bismillah, Hajiya Baraka." Ummi ta fara shiga ta zauna, sai ga Mama Baraka ta shigo ta zauna akan kujerar da ke ɗakin. Na katse ki kina da baƙi. Na tafi asibiti ai, aka ce min kin zo gida, kuma ba sai da na shiga na duba Aliyu ba. Eh, ana son ya huta ne, kuma saboda abin da ya faru da shi yasa ake bashi tsaro. Dole a san su waye suke shiga da fita. Allah sarki, Allah ya bashi lafiya kuma ya tsare gaba. Mu ma a gari muka ji abin da yake faruwa. Amin ya rabe. Daga haka sai shiru ya biyo baya. Mama Baraka bata sake cewa komai ba, haka ma Ummi. Don ta yi tunanin wataƙila ta zo nan ne a madadin mahaifiyar Kamila. Da haka Ummi ta tara hanzarinta tun kamun ta fara magana. Hajiya Baraka, Allah ya sa dai bakin zo akan maganar Kamila bane. Dan dai yanzu Aliyu yana buƙatar hutu da kwanciyar hankali. Kuma iya haƙuri dai na yi a matsayina na uwarsa da nake ɗauke ido iya yadda zan iya. Yanzu kan abin ya wuce duk inda kike tunani. Ba kuma zan yarda ta kashe min ɗa ba saboda kishinta na banza. Abin ya kai har ta saka masa guba? Kin ga ai ba so bane, ba kuma kishi bane, hauka ne. Subhanallahi. Guba fa kika ce, Hajiya? Da bakinsa ya faɗa min. Shine dalilin turo ta gida da yi. Amma bai faɗa wa kowa ba sai a yanzu da ta kai shi makura. Kin ga yanzu ko za su zauna da junansu ne ba zan yarda ba. Ba zai yi su ɗaure ni da zaman zulumi da fargaban me zai faru ba. Ban taɓa jin wannan ba. Amma Kamila ba ta yi wa kanta adalci ba. Subhanallahi. Ni ba ma zancen ne ya kawo ni ba. Wallahi ba don kowa na zo ba. Sai dan yarinyar da aka ce saboda ita Aliyu ya saki Kamila. Shi yasa na tafi asibiti aka ce ba kya can. Na tambaya dan Allah ita Emily tana tare da shi ne. Na kwatanta musu ita, suka ce min kun taho tare. Emily? To Allah ya sa ba ɗaga mata hankali za a yi ba. Dan yarinyar nan tana cikin damuwa kuma kamar amana take a gurina. Haba Hajiya, ni ma fa uwa ce. Ta ina zan nemi ɗaga hankalin wata ‘'yar? Magana kawai nake son da ita. Saboda ina tunanin kamar ita ce yarinyar da aka taɓa haɗa mu da ita lokacin da na je Abuja. Na zo da ita har Kaduna, sai ta gudu bata tsaya ma na taimaka mata ba. Allah sarki, ashe kin santa. Na Hajiya Baraka ta labarta Ummi farkon haɗuwarsu da kuma dalilin haɗuwar. To ki haura sama, tana nan ɗaki na farko hannun hagu. To na gode, Hajiya. Mama Baraka ta tashi tare da Ummi suka fito. Ummi ta koma gurin mutanen, Mama Baraka kuma ta nufi sama. Ta bi hagu kamar yadda Ummi ta faɗa mata. Ɗakin farko ta fara tura a hankali ta leƙa, sai ta hango Emily zaune a kan gado, tana ta rusa kuka a hankali mara sauti. A take zuciyar Mama Baraka ta ƙara karyewa. Dama ta shigo gidan zuciyarta cike da rauni. Ta shiga ciki gaba ɗaya ta mai da ƙofar ta rufe. Ƙarar rufe ƙofar ya sa Emily ta kalli ƙofar, sai ta yi hanzarin taƙaita kukanta, ta sauke kanta ƙasa. Mama Baraka ta ƙarasa cikin ɗakin ta zauna a bakin gado, tana kallon Emily. Babu shiri hawaye suka zubo mata. Yadda Emily ta takure guri ɗaya ya bata tausayi sosai. Ba lallai ki gane ni ba. Sunana Mama Barakat. Mun taɓa haɗuwa da ke a lokacin da kika bar Sudan. Mrs. Deborah ta zo da ke. Sai ta ce na zo da ke Kaduna saboda kin faɗa mata a nan kike. Kamun a bincike biki ma zauna a gidana ba, sai kika gudu. Ko kin gane ni? Emily ta kalle ta da kyau, ta ɗaga mata kai. Dama tun farkon shigowarta ta ga alamar kamar ta taɓa ganinta. Cikin kuka Mama Baraka ta ce, "Me yasa kika gudu? Me yasa biki tsaya ba? Wataƙila da yanzu biki shiga cikin wata damuwa ba. Baki yarda da ni bane a lokacin? Na yi tunanin ke musulma ce a lokacin." Emily ta kalle ta, hawaye yana sako mata.
Gaba ɗaya ni a yanzu ban fahimci rayuwa ba. Ban gane me take nufi da ni ba. Daga wannan sai na faɗa wannan. Idan har iyayena ko ‘'yan uwana ba za su iya riƙe ni a lokacin da ban san komai ba, ba na tunanin akwai wanda zai riƙe ni in samu mafita. Bayan barin gidanki abubuwa da yawa sun faru. A lokacin na samu gata kuma ina da yarana har biyu. Sai gashi kuma rayuwa ta sake juya min, ta kawo ni nan. Babu gata, babu uwa, babu uba, babu yaran. Ɗayan ya mutu, ɗaya a karɓe. Ni yanzu na kasa fahimtar komai.
Ta fashe da kuka. Mama Baraka ta matsa kusa da ita ta rungume ta, ta kwanto da ita jikinta, ita ma ta fashe da kuka mai ƙarfi wanda ya fi na Emily shiga zuciya sosai. Ta rungume ta tana shafa kanta. Emily ta lafiya jikin Mama Baraka.
Dama tana neman wanda zai rungume ta kamar hakan a yanzu. Sai dai ta ji kewa da son kasancewa da tata uwar, duk da yake bata taɓa sanin ya daɗinta yake ba. Amma ta sani idan har akwai iyaye a tare da ita ko ‘'yan uwa na jini, wasu abubuwan za su zo mata da sauƙi.
I need my own parents. Ni mace ce kawai mai son iyayenta da ‘'yan uwanta a kusa da ita. Why all this? Me na yi musu? Me na yi wa rayuwa? Me yasa ƙaddara take ta juya ni haka? Na gaji, na gaji, na gaji.
Tana magana tana kuka mai ban tausayi. Ta takure sosai a jikin Maman Baraka kamar za ta shige jikinta. Ban karewa Maman Baraka ta yi ta ɗaga kai tana yaƙi da numfashinta da kuma kukan da ke son saka ta ihu. Hawaye suka riƙa sako mata ta gefen ido, wasu na bin wasu. Sai da ta kai ruwa rana tsakanin kukanta da numfashinta, sannan nutsuwarta ta samu daidaituwa. Ta maido idonta kan Emily, ta shafa kanta.
Na samu labarin abin da ya same ki a yanzu ne ta wurin Kamila, saboda sakin da Aliyu ya yi mata na abu.
Mama Baraka bata kai aya ba, Emily ta ɗago daga jikinta da sauri ta matsa baya.
Fita a ɗakin nan.
Mama Baraka ta girgiza kai da sauri. Baki gane ba ne. Ba na goyon bayan Kamila, ina tare da ke ne.
Ki fitar min daga nan! Ba na son Kamila, ba na son duk wani abu da ya shafe ta. Fita yanzun nan.
Mama Baraka ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta kamar mai tsoro, jikinta har yana rawa. To, shikenan, zan fita. Amma idan kina buƙatar wani abu ko taimako za ki iya tuntuɓa ta. Kuma zan kasance kusa da ke daga yanzu insha Allah. Idan kina buƙatar wani abu ki faɗa a Aliyu, zai faɗa min. Yana da lambar wayata. Ta nufi ƙofa tana juya tana kallon Emily har ta fice. Sai da ta tsaya ta share hawayenta sannan ta sako, jiki babu ƙarfi. Murya kuma ta sauya, ga ido ma bai isa ya ƙaryata cewar ya zubar da hawaye ba. Ta sako tana yin ƙasa da ido don ba ta son haɗa ido da mutane saboda ba ta son koya gane ta yi kuka. Amma hakan bai hana Ummi tambayar ta lafiya ba bayan ta tambaye ta sun gana? Eh, mun yi magana da ita. To Allah ya sa dai lafiya. Yanayinki kamar ya canza, Hajiya Barakat. Lafiya ƙalau.
Dan Allah zan iya samun lambar mahaifiyar abokin Aliyu a gurinki? Dan na kira Aliyu bai ɗaga ba. Na manta sunan abokin nasa, amma dai wanda aka kai wa yarinya ita Emily.
Oh, Turhan? Eh, ina da lambar mahaifiyarsa. Ummi ta kai hannu ta ɗauko wayarta ta kamo lamba ta karanta mata. Mama Baraka ta saka namba sannan ta yi mata godiya, ta yi mata sallama ta fice tare da ‘yarta wacce ta rako ta. Fitar Mama Baraka mutane suka ragu har Ummi ta samu damar amsa waya ɗaya daga cikin mutanen da suke ta kiranta. Sannan ta haura sama ta yi wanka, ta sauko domin shirya Daɗi wani abu kafin ya iso. Dama ba ta yarda mijinta ya ci abincin kowa sai ita, sai idan ba ta gida ko kuma wani babban uzuri ya sha gabanta. Tana kicin tana tsaka da girkin, ta ji sallamar Ammi. Sai ta rage wutar gas ɗin ta yi ƙasa sannan ta fito. Maraba da Hajiya Mai Jidda, yau Ammi ce a gidan namu? Ni ce Ummi, fatan mun same ku lafiya. To alhamdulillah, ya gidan, ya kwana biyu? Sai godiya, ya Aliyu da jiki? Ashe haka abu ya faru. To Allah ya sauƙe, Allah ya tsare gaba. Amin amin, ashe kun ji. Eh, aikin san abu irin wannan yana saurin yaɗo. Balle kuma wayarsa tana gidanmu gurin Fatima. To yawan kiran da ake ne nake amsawa ta nan naji. Oh, ashe wayar tana tare da ku. Ikon Allah. To ya yarinya take? Tana nan lafiya ƙalau. Masha Allah. To bara in duba girki na. Tsaya dai tukunna Ummi. Na zo nan ne saboda mu tattauna abubuwan da suka faru. Ummi ta koma ta zauna. To, kamar me kenan? Haba ki daina yin kamar baki san komai ba mana. Aliyu bai faɗa miki abin da ya aikata mana ba? Kuma na san Emily ai tana nan ko? Eh haka ne, Emily tana nan tare da mu. Aliyu kuma bai faɗa min ya aikata muku wani abu ba. Ammi ta sauke ajiyar zuciya. Na san kin san yadda muke ta faman neman Emily. Shi kansa Aliyu ya fi kowa sani. Don Turhan bai ɓoye masa komai ba. Amma a ce Aliyu ya san inda Emily take, wai har da ‘ya a tsakaninsu, amma ko da wasa bai ƙyanƙyasa wa Turhan ba. Ummi ta haɗiye yawo. Ami, a yanzu ba zan iya ba Aliyu kariya ko wanka ko ɗora masa laifi ba. Aliyu dai ɗanki ne, kamata ya ce ki same shi ku tattauna. Ami ta yi murmushi mai sauti. Emily tana gurinki ne duk tsawon wannan lokacin, ko kuma dai a yanzu ne ta zo nan? Ai ni ma a yanzu na san da ita, shi ma saboda abubuwan da suka faru ne na ɗaukar ‘yarta da Kamila ta kai muku ba tare da izininta ba. Ai Kamila ta kyauta mana wallahi, ba dan ita ba wataƙila da har yanzu ba mu san komai ba. Kuma Aliyu ya san yadda Turhan yake ta neman ‘ya'ya. To ta kyauta tunda ta raba uwa da ‘ya kuma ta raba igiya aurenta, kin ga ai ta ci riba.
Ni kuma sai na yi mamaki da aka ce wai Fatima tana hannunku ko riƙe ta, uwarta tana nan tana ta fama da kewa da damuwa. Kun san yarinyar ba ta da gata sai Allah. Gashi yanzu har ta bar musulunci. Ummi, ya kike magana kamar kina goyon bayan Aliyu? Kina ganin hakan daidai ne kenan? Ba na goyon bayan Aliyu, amma ni dai na san ban manta lokacin da kike zuwa kamun kafa a gurin daɗin Aliyu ba, saboda kina neman a baki dama ki samu ganin Turhan. Daga baya kuma kika koma roƙon a bashi ya riƙa zuwa inda kike. Ke dai uwa ce, na san kin san zafin rabuwar ɗa da uwa. Ya kike tunanin Emily na ji a yanzu? Yarinya ta reni yarta shekara da shekaru, rana tsaka kudura a rayuwarta ku karɓe mata ya. Anya kun yi adalci kuwa? Abun ma ai da kunya. Ba karɓe ta muka yi ba, mun riƙe ta ne ta yadda za ta saba da mu. Ke kin sani Turhan kaɗai na haifa. Ko kare ne aka ce nasa, ya kike tunanin ba zan so shi ba, balle kuma jika? Ni dai ban aura Emily Turhan da nufin cutar da ita ba. In ma ba su fahimci juna ita da Turhan ba, ni bai kamata a saka ni a ciki ba. Kuma koya dai za a juyo a juya, Emily tana da igiyar auren Turhan a kanta, kar ki manta da wannan. Ami, idan kin zo saboda Emily ne, tana sama, ɗaki na farko hannun hagu. Ni dai ba zan faɗa miki baƙi da fari akan jikarki da ‘yarki ba. Kabili da ba'adan rayuwarki kin sani, idan kin yi daidai ko aka san hakan a bayyane yake. Ni zan shiga in ƙarasa girki na. Ummi ta miƙe tsaye ta nufi kicin. Ami ta bi ta da kallo mai wuyar fasara, sannan ta tashi ta haura sama. Ta shiga ɗakin da Ummi ta faɗa mata Emily na ciki. Emily ta sauko da ƙafafuwanta ƙasa ta kalli ƙofar ɗakin, tana jin tsanar sunan Kamila, balle kuma abin da ya alakance ta. Miƙewa ta tsaye ta nufi inda take kyautata zaton ban ɗaki ne, ta tura ta shiga. Kallon ko ina ta yi, komai yana nan na gyaran jiki da na gashi na maza, kai ka ce Aliyu yana rayuwa a gidan har lokacin. Shaving cream ta fara ɗauka, ta duba, sannan ta duba shower gel. Ta nufo shawa ta kunna, ta ɗaga kai tana kallonta. Ta tara hannu, ruwan ya zuba a hannun, sai kuma ta jiyo gurin madubi ta kalli kanta, kamun ta kunna famfo ta fara wanke fuskarta. Bayan ta gama ta ɗauki ɗan ƙaramin tawul da ta gani a aje, ta goge fuskarta, ta aje, sannan ta fito. Tana ƙarewa ɗakin kallo, gaban madubin ta fara nufa, tana duba turarrukan da suke gurin da mayuka na maza na gyaran jiki. Ɗaya bayan ɗaya ta ɗauka tana duba, sannan ta aje ta nufi closet. Ta buɗe tana kallon tufafinsa, takalmansa da kuma huluna. Assalamu alaikum. Sallama Ammi ta sa ta jiyo ta kalli ƙofa, sai ta mai da kanta gurin kayan da take kallo ba tare da ta amsa ba. Har yanzu kina fushi da ni? Amma baki fahimce ni ba ne Aisha. Ba na nufin cutar da ke. Daga lokacin da kika bar min wasiƙan nan kika gudu, ban sake yin walwala ba. Turhan bai sake samun dama ta ba. Na yi mamakin da na ganki a cikin wannan shiga da kuma canja addini da kika yi. Wannan duk bai dace da ke ba. Emily ta jiyo ta kalle ta. To me ya dace da ni? Ci gaba da zama da mutumin da na fi ƙaunar mutuwa ta a kansa? Ko kuma yarda da surukar da kika fifita farin cikinta a kan nawa? Ke kika faɗa min ɗanki zai bani farin ciki, zai bani gata. Sai gashi ɗanki ya maida ni baiwa a masarautar da shi ya kamata ya bani gata. Ya maida ni kurma alhalin ina ji. Ya gabatar da ni a masarauta a matsayin baiwa da kika bashi. Kowace safiya sai na wanke ɓangaren matarsa. Ba na iya cin abincinsu, a haka nake daurewa. Ko da yake laifina ne. Ai ya gargaɗe ni tun kafin na aure shi. Ya ce kan na amince, amma saboda ina son na faranta miki, na miki sakamako da abu mai kyau, na amince. Ban taɓa son Turhan ba, kuma ba zan taɓa son shi ba. Na aure shi ne saboda ke. A daren ranar da aka ɗaura auren, ya faɗa min ita ce baƙar rana a gurinsa. A daren da aka samu cikin Fatima, ya faɗa min baƙar rana ce a gurinsa. Ya faɗa min ba zai taɓa sona ko san abin da zai fito daga gare ni ba. Na azabta a masarautar nan. Kyautar da ni aka yi ga wata mata a matsayin baiwa. Da haka na sami ‘yanci. Na reni cikin ‘yata na haife ta cikin wahala, ta girma ba tare da kula daga ubanta ba. Ko da yake ba za ki fahimta ba, ɗanki ne a gabanki. Ta ƙarasa tana girgiza kai tare da share hawaye. Ammi ta zauna tana hawaye. Na aura miki shine da tunanin ke da shi kuna son junanku. Ni ma na yi makamanciyar rayuwa da kuka yi. Amma ni na cutu ne saboda mahaifinsa baya so na. Ban yi tunanin Turhan zai kyamace ki ba. Shi yasa sai da na zaɓa na miƙa masa. Ban ba shi gama garin baƙar fata kamar sauran ba. Ban yi nufin ƙulla shari ba Emily. Alheri ne nufi. Emily ta ɗauke kai. Ami ta nuna kusa da ita. Zauna. Zauna ki faɗa min wani irin zama kuka yi. Kuma me kike buƙata a yanzu? Emily ta kalli Ami da idanta da suke cike da hawaye. Sannan ta zauna tana aje numfashi mai nauyi a mahallinsa.
Cikin kuka da shishshiƙa ta ƙara sa Ami labarin irin zaman da ta yi a Sudan da kuma rayuwar da ta biyo bayan zamanta a can. Yadda ta haɗu da Vito ta canza addini har zuwa haɗuwarta da Aliyu da irin roƙon da ta yi masa na kar ya sanar da Turhan inda take. Emily ba ta ɓoye mata komai ba, ta faɗa mata har auren ta yi ne saboda ita ba don tana son Turhan ba. To Hausa dai suka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Yau dai ga Emily tana sille kowane gaskiya na cikin zuciyarta. Kuma dai dama can ba son shi take ba, ta yi ne don kara da mutunci, yanzu ku ba a isa a mata dole ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.